Assalamu alaikum. Sunana Awal S Munkaila.
Awal S Munkaila.
Inkiya Awal TM, ko ka ce Awal Team Manager, ko ka kira ni chairman na Ana Tare. Hakan ya samo asali ne sakamakon jagorancin ƙungiyar da nake na matasa mai suna Ana Tare, da wata ƙungiya kuma mai suna Youngstar. Ƙungiya ne guda biyu ƙarƙashin jagoranci na, wanda shi wakili ya san da su, don na zo har gaban shi na gabatar mashi da ƙungiyoyin. Ƙungiya ne na matasa wanda ciki ban tunanin kama akwai ɓarawo ko mai zaman banza ba. Dukansu matasa ne masu aikin yi, wanda an gari ya yanzu in ka duba ko mutum ɗaya ba ka samu a gida ba, sun tafi wurin neman su. So ni nake jagorancin su, nake tsawatarwa abin da ya dace. Farko an ƙirƙiri ƙungiyoyin don taimakon kai da kai ne. So da aikin ƙungiyar ya faɗaɗa, sai muka ga ya dace mu ƙara aikin, ya zama akwai taimakon marayu a ciki, taimakon gajiyayyu, marasa lafiya da sauransu. Wannan shine aikin ƙungiyar a taƙaice. Do ni ina ɗaya daga cikin matasan Mahuta. Malam Salisu Musa Abdulsalam shine shugaban matasan Mahuta, wanda ni ina tare da shi. Yawancin lokutan abu ya taso da ya shafi matasa, ko da shi na nan baya zuwa, ni nake handling, saboda fice da na yi da sani da aka mun a wannan ɓangaren, wanda har ɓangaren ma'aikata ina ganin da alaƙa da su, ina da kyakkyawan fahimta su abin da ya shafi matashi na Mahuta, wanda in dai ba sata bane, wanda ni in dai aka ce mutum ɓarawo ne ba zan je wurin ba gaskiya, ko da gidan mu ɗaya da shi. So amma in dai abin da ya shafi jagwal ne ko rigima ta yau da kullum, wanda kowa zai iya tsintan kanshi a ciki, zan tsaya a kai matuƙar mutum na da gaskiya, kuma in ga na kare mashi hakkin shi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kuma tunda muka fara jagoranci da ni da shi, har yau ina jin babu wani wanda muka je don mu kare hakkin shi muka kasa, ko kuma aka fi ƙarfin mu muka dawo, saboda yaran masu gaskiya ne da riƙon amana, kuma suna kan gaskiya, suna kamantawa, suna duk abin da ya dace. So alhamdulillah. So wannan dalilin shi yasa wasu suka kasa bambance waye shugaban matasan Mahuta, waye shugaban matasan ƙungiyar matasan Ana Tare da Youngstar. Amma hakan ya samu asali saboda akwai lokacin da aikin ƙungiyar matasan Ana Tare da Youngstar ya yi yawa, ya fita ko ta ko'ina, wanda kowa nan ban jin kama wanda zai ce bai san wannan ƙungiyoyin ba, daga malamanmu zuwa shugabannin gari da sauran al'umma. So wannan dalilin sai ya sa jama'a suka ɗauka kamar shi Malam Sale ya bar jagorancin matasan Mahuta, ni nake jagorancin matasan Mahuta. Amma shi ne shugaban matasan Mahuta har yanzu, kuma ina tare da shi, ni ma ina cikin masu masu biyayya.